Nahiyoyin duniya daban-daban. Kuma Allah Ta'ala cikin ikonsa yanzu muna yanayin da muna ganin su, muna ganin wasu daga cikin mataimakansa yanzu da idanuwanmu, kuma mun san su, za mu iya faɗa maka sunayensu, wane mataimakinsa ne, wane, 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 wato duk manyan mataimakansa. To kuma mu ma muna addu'a a yadda muke, ba kowa ba, ba komai ba, mu ma Allah ya mana wannan lullufi din, saboda wannan fadlullahi ne yu'tihi, falala ce ta Allah wanda yake ba wa wanda ya so ba dan cancanta ba, ko ba lura ba. To kamar yadda nake cewa, akwai wannan aƙida ta imani cewa akwai wani bawan Allah da zai bayyana a ƙarshen zamani. Masu tamsiliya sun karantar da mu wasu abubuwa daga wannan. Alal misali, wani abu ne sananne cewa akwai wasu daga cikin annabawan Allah wanda suke cikin yanayi na gaiba. Alal misali, kamar annabin Allah Isa Ruhullah yana cikin yanayi na kamar gaiba misali. Mun sani yana daga cikin annabawa masu girma, yana daga cikin ulul azm alaihi salam, masu girma, masu daraja da ɗaukaka. Sai ya zama cewa kuma waɗanda Allah Ta'ala ya tura shi gare su sun ƙi shi, kuma sun yi nufin su halaka shi, har ma suna da aƙidan cewa sun kashe shi, ko ba lura ba. Amma Allah Ta'ala ya gaya mana cewa zai zo a lokacin bayyanar wannan bawa mai girma, wato Imamul Hujja ajalla ta'ala sharif. Kuma idan ya zo ma zai kasance a bayan Imamul Hujja.
Wanda zai ɗauki memory card ɗin.
Ko ba lura ba. Duk da darajoji da martabobi da matsayai wanda Allah Ta'ala ya bawa Isa Ruhullah, amma zai kasance a bayan Imamul Hujja ne a wannan lokaci. Da yawa hadisai sun zo akan cewa Annabi Isa bai mutu ba, kuma zai dawo cikin ku kafin ranar alkiyama. Ko Annabi Isa bai mutu ba, kuma zai sallah a bayan jika na Almahadi, au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka akwai wannan batun cewa shi, ina ce a taƙaice sun san da wannan abu ne wanda ya shahara a cikin al'ummar mu cewa ana cewa Mahadi mai dogon zamani, ko ba lura ba. Mahadi mai dogon zamani, wato zamaninsa yana da tsawo. Kuma wanda suka san hakikanin karantarwar Ahlul Bait alaihi salam gwargwado sun san cewa duk lokacin da shi wannan bawa mai girma ya shiga gaiba kubra misali, har yanzu duk lokacin sa ne. Shekaruwan shekaru, karnoni suna ta wucewa, karnoni suna ta zuwa. To wannan ya ba da dama waɗansu da yawa sun ta iddi'ai cewa su ne Mahadi, ko ba lura ba. An ta samun mutane da yawa da suka yi ta ikirarin cewa su ne waɗannan Mahadiyawa, amma kuma sun rayu duk sun tafi, ba a ga komai ya canza ba, ba a ga komai ya motsa ba, ko ba lura ba. Ko mu ma a nan ƙasar mu a nan akwai mutane da yawa, kila ma banda wasu daga cikin mu sun san waɗansu da suka dinga irin wannan ikirarorin. Lallai na san shekaru ƙasa da 10 ko takariban 10 haka, a masallacin Fagge ka taɓa faɗa wani kila ne ma Malam Bashir lallai yana wajen a lokacin. Akwai wani bawan Allah da ya zo wata rana masallaci da da daga ake cewa ko, ya zo haka da rigansa da wasu dai kaya haka da ya saka a jikinsa. Sai ya zo ya magana da wasu yan uwa, ya ce yana so ya magana da wani dai haka a cikin yan uwa. To sai wani ya zo ya mun magana, muka koma gefe da shi. Saboda haka sai bayan mun gaisa sai ya ce mana dai ai shi ne, ok, ina tsammanin na kira Malam Bashir. Sai ya ce mana ai wa ake jira ne? Muka ce mishi ai muna jiran al-Imamul Hujja ne, sahib al-asr ajalla ta'ala farajahu sharif. Sai ya ce mana ai huwa huwa, ko ba lura ba. Muka ce masa daga ina ake? Yace ai a ƙasar Jigawa ɗin nan aka ma yake daga ƙasar Jigawa ɗin nan wuraren, ya dai faɗi wasu abubuwa ne haka. To muka ce da shi, ina jin Malam Bashir ya fara magana, ya ce da shi to ai ko kaga mu abin da muka karanta shi ne shi imamu ya dai ɗan kawo wani abu da salsalar sa ne haka. To yawa muka dai gaishe shi, muka girmama shi gwargwadon hali, muka ce ba su yi ma ko an samu wani abu dai an ba shi guziri haka. To ina magana cewa duk wanda ya karanta tarihi zai ga akwai mutane masu yawan gaske wanda suka dinga ikirari cewa su Mahadi ne.
Fulan ya ce shi Mahadi ne a ƙasa wance a lokaci kaza, ya rayu ya koma ga Allah, ba wani abin da ya sauya. Alhali duk wuraren da ake bayanin shi Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, sunnatan wa shi'atan, duka ana kawo siffofi, ana kawo karamomi da ma'ajiz wanda za su bayyana tare da bayyanansu, ko ba lura ba? Alal misali, abu mafi sauƙi da ake faɗa shine al'amura za su sauya, za a samu sauyin al'amura, mutane za su fita daga wahalhalu na takura. Bata zo ba, ana iya nazarinta daga yau. Akwai wasu fannoni na ilimi a yau, futurology misali, wanda ana yin nazari. Wasu jami'o'i yanzu a duniya suna da wannan ɓangarorin da ake nazarin gobe. Bi ma'ana, abubuwan da ba su zo ba, daga yanzu a dinga nazari a ce me ake jin zai faru gobe, me ake jin zai faru baɗi, me ake jin zai faru baɗi wancan da baɗar baɗaɗa da sauransu. To ana yin wannan, amma kuma akwai wasu ma'aunai na ilimi wanda ake amfani da su ake gano wannan din. Kun san kamar yadda Bahaushe ma yake cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane. To ta irin wannan siga din ake iya nazarin gobe. To amma an san dama duk a al'adun mutane, har da ƙasar Hausa, ana da waɗanda suke buge-buge su wasu abubuwa su ce sun hango gobe, ko ba lura ba, sai sun Allah ta'ala ya yarje ya kuma zaba daga gare shi. Amma ba ta wannan layin ba. Misali, kamar yadda na faɗa, akan nazarci wasu abubuwa. To shi Nostradamus, akwai littafi da tarihi da fima-fiman shi da yawa da aka kawo. Da yawa wasu abubuwan da suke bayyana ga mutane ba dole su zama soyi da abubuwa daban-daban aka canza musu hakikanin shakalinsu, ko ba lura ba? To shi ya ba da labaru iri-iri. Cikin abubuwan da ya ba da labaru har akwai shi bayanin, alal misali, fitattun abubuwa, ya ba da labarin masifin da suka shafi iyalan Kennedy da girgizar ƙasan da aka yi a San Francisco da abubuwa ne masu yawa. Daga ciki akwai masalan bayyanar Imamul Khomeini, quddisa sirruhu, da gwagwarmayar da ya yi, da kuma abin da ya shafi shi bayyanar Imamul Hujja. Ya yi maganin cewa akwai wani, shi ya kira shi Antichrist misali, ya ce zai bayyana kuma daga cikin addinin Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kuma zai taimaki wannan addini, zai gwagwarmaya, sannan kuma zai cimma muradinsa, babu wani ƙarfi da adawa da ƙiyayyar makiya da za ta yi nasara a kansa, ko ba lura ba? Har ma a lokacin ana nuna cewa a zamanin da zai bayyana zamani ne ci gaban fe, kamar irin wannan lokacin da ake da kere-kere da sake-sake, aka kai kololuwa a kowane nau'i na ci gaba na kimiyya da fasaha. Amma ana nuna cewa duk ci gaban da makiya suka yi da kwarewa da gogewar da suka samu, idan sun yi ƙoƙarin yakansa, ba za su taɓa yin nasara a kansa. So muna maganan cewa kaga sai ya zama cewa wancan aƙida da wancan fahimta ɗin na cewa Mahadi wani ne da za a haife shi a can ko can, sai zama ya ba da dama wasu suna ta ikirarin cewa su ne Mahadi, ba tare da an ga wasu mu'ujizozi ko wasu karamomi tattare da su ba, ba tare da an ga tabbatar siffofi waɗanda tarihi ya tabbatar cewa za su bayyana da bayyanar wannan bawan Allah ba misali. To amma kun ga a madrasa ɗin Ahlul Bait alaihimus salam sai ya zama cewa akwai wannan batu cewa shi wannan bawa mai girma a cikin silsila tun a cikin usul namu, dama mun san cewa wannan suna daga cikin abubuwa na asalai waɗanda ake son kowa da kowa ya san su, ya fahimce su, ya gane su, ko ba lura, wanda ba takalidi ake a cikin su. Idan muka kalla daga cikin asalai din, akwai abin da ya shafi nubuwa daga ciki. Kuma kamar yadda nake cewa, abu wanda yake da tarin muhimmanci shine akwai batutuwa daban-daban wanda suka zamfara da shi. Kuma mu kamar wanda muke buri da fatan kawo sauyi a duniya duka, musamman ma a nahiyar da muke raye, muna da fata kuma muna da sika da yaƙini akan cewa Allah ta'ala zai kawo mana sauyi, sauyi daga wannan mummunan yanayi zuwa sauyi mai kyawu, ko ba lura ba? Wannan sauyin kuma zai samu ne sakamakon gwagwarmaya wadda ake yi, ko ba lura ba, gwagwarmayar da Allah ta'ala ya albarkaci wannan nahiyar da ita ƙarƙashin jagorancin jagoranmu a Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. To muhimmin abu, menene ya kamata wanda yake so ya zamo daga cikin mataimakan wannan bawan Allah ya siffatu da su? Da yawa kowa yana iya duba, akwai littattafai da yawa wanda aka rubuta Wanda aka yi maganan muwasafat, siffofi na waɗanda muhimmanci, kuma yana da kyau ya zama cewa ba mu manta da su ba, kuma ya zama mun yi iyayenmu a kowane lokaci wajen ganin cewa mun siffatu da waɗannan siffofi. Abu na farko da ya kawo shine abin da ya kirawo intizarul faraj, ko ba lura ba, intizarul faraj, wato sauraron bayyanar shi Imam al-Hujja din ajalla ta'ala farajahu sharif. Menene wannan intizarul faraj? Ko ba lura ba, da yawa wasu suna kawo intizarul faraj a matsayin shine a jira sai sanda imam ya bayyana, sannan in an gane shi sai a zo a goya masa baya, a ci gaba da gwagwarmaya tare da shi. Shi yasa ma wasu ma suka ɗauki intizarin suka daga cikin sunayen Imam Hujja akwai ana ce da shi ta hanyar kyawawan ayyuka. Saboda haka wannan yana da muhimmanci. Daga cikin addu'o'i da aka ladabtar da mu, duk da cewa akwai wannan ɓangare din, akwai alal misali kamar addu'o'i wanda ake so a lazimce su a kowane lokaci sanda ake intizarin faraj. Ya zo cewa intizarin faraj shine ma afdalul amal. Kamar misali Allahumma kulli waliyikal hujja ɗin nan da ake karanta har zuwa ƙarshe. Wannan yana daga cikin addu'o'i da miƙa wuya da sallamawa da tawazu zuwa ga Allah madaukakin sarki akan bayyanar da wannan bawan Allah, da kuma addu'a har ila yau akan samun hukuma musulma adala, ko ba lura ba, wanda musulunci da musulmi za su ɗaukaka da ita. Sannan abu na biyu da ya kawo ya ce shine abin da ya shafi runduna waɗanda za su dafa wa wannan bawa mai girma. To labudda ne ya zama cewa ya siffatu da kyawawan siffofi, siffofi na gari, siffofi ababen yabo. Cikin sauƙi ana kawo gaskiya da riƙon amana da girmama wato ainihin jama'a, girmama kowa da kyautata wa mutane zato, misali girmama makwabta, girmama iyaye da biyayya ga iyaye, duk ɗabi'u wanda aka sani masu kyau duk suna daga cikin waɗannan siffofi wanda duk wanda yake so ya kasance cikin wannan runduna ya zama wajibi ya siffatu da su. To banda wannan, har ila yau akwai abin da ya shafi kuma isha'a, wato yaɗa ita sakafa ɗin ta shi wannan al'amari da ya shafi shi Imam Hujja a jalla ta ala farajar misali. Alal misali, za a ga cewa matsala wanda ta shafi batun Imam Hujja ajalla ta'ala farajar sharif, kamar yadda na faɗa, ma'arufa jiddan, sananniya ce, an san da ita. To amma yanayin fahimtar mutane game da ita ɗin akwai rauni sosai. Wanda yana nufin cewa akwai buƙatar mu mu taka rawar da ta dace wajen isar da haƙiƙanin wato fahimta dangane da shi wannan bawa mai girma, Imamul Hujja ajalla ta'ala farajahu sharif. Wannan yana da muhimmanci. Kowannen mu da yawa za a ga cewa musamman wala Allah in ba yara wanda aka haife su zan ce a harka ba misali, da yawa za a ga cewa yan uwa kowa yana da ya san yadda wala Allah ya fahimci harkar nan. Ta yi wani abokinsa ne ya fara bashi kaset ɗin malam, ko wani ko ma wani ma jarida ma aka bashi, wala Allah ko Almizan ma yake karantawa, da haka har ya fahimta. Wani ta yi wani littafi aka bashi ya karanta, wani ta yi wani taro aka kira shi na farko ya je ya ji, daga nan ya gane cewa ba ya je ya ji ba ne, shi ma wajibi ne ya yi. Ma'ana kowa yana da tarihi, yana da masaniya wala Allah yadda ya fahimci wannan tafiya ta tsira, wannan tafiya da ke burin wato kawo sauyi a cikin wannan al'umma ta. To kamar yadda wasu suka zama sila na fahimtar ka ko fahimtar ki ga harka, to akwai buƙatar kai ma da ke ma ku zama sila na fahimtar wasu a cikin wannan tafiya. Tunda mun yi imani cewa wannan tafiya ita ce kadai tafiyar tsira, ita ce kadai, ko ba lura ba, tafarki wanda ya rage wannan al'umma wanda za su samu mafita duniyarsu da lahiransu a kai. To saboda haka wace rawa za mu taka wajen ganin cewa sauran jama'a su ma sun fahimta? Because manufa ɗin ba shine mu ma fahimta kawai mu tsira ba, ko ba lura ba, muna buƙatar sauran al'umma kowa ma ya tsira. Shi yasa Allah ya aiko manzanni. Ai Allah ta'ala ya aiko manzanni ne kamar yadda ya ce rusulan mubashirina wa munzirin, Ya turo su a matsayin masu albishir kuma masu gargaɗi. Manufan Allah da wannan shine a ceci bayi gaba ɗaya. Saboda haka ba kar burinka ko burin wani ya zama cewa wani ya halaka, ko ba lura ba. Ya kamata burinmu ya zama cewa kowa ya tsira, kowa ya hau wannan jirgi na tsira. Mu yi buri da fatan kowa ya taho misali a tafi da shi, ko ba lura ba. To ta yaya ko kowa zai zo a tafi da shi? Dole ne ya zama sako sahihi ya je ga mutum kafin ya fahimta ya zo a tafi da shi. Saboda haka wane sa'ayi, wane ƙoƙari za mu yi wajen ganin cewa wannan sako din ya je ga mutane? La tahdi ila siratal mustaqim. Saboda haka wannan yana da muhimmanci ya zama cewa mun ƙara ƙoƙari wajen wannan. Fakam da yawa za ka ga ɗan uwa yana aiki a ma'aikata ko yana aiki a wani kamfani ko a wani waje, sai ka ga cewa shi yana ta ɓoye kansa, ba ma san shi ɗan uwa ba ne. Ta yi ko yana ga cewa akwai haɗari ma a san shi ɗan uwa ne. Ina cewa kai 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 kai, akwai matsala in aka gane kai ɗan uwa ne. Akwai wani brother muna magana da shi cikin satin nan, yana ba mu wani labari haka. Abin ya burge ni, ina girmama shi sai na daɗa ƙara girmama shi, ko ba lura ba. Akwai wata muhimmiyar rawa da ya taka a lokacin da malam suna tsare a kurkuku, ko ba lura ba. Ma'aikatar su yana da ƙwarewa, yana da masaniya, saboda haka ana buƙatar masaniya da ƙwarewarsa akan wannan fage din. Sai ya zo duk ya taka rawar da ta dace dangane da su malam. Saboda haka wani lokaci tun kafin fa a saki su malam, sai aka turo jami'an tsaro tun daga Abuja suka zo ma'aikatar. Sai aka ce an samu labarin a nan akwai wani ma'aikaci ya ce kaza, ya yi kaza da kaza da kaza. Sai aka gaya wa oga kwata-kwata na wajen, sai aka kirawo shi. Aka zo aka zauna da shi da manyan jami'ai daga birnin tarayya, ko ba lura ba. Sai aka zo aka ce ana da bayani ne, ya yi wasu abubuwa wanda kusan wannan ma yana kunyata gwamnati ne a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati da gwamnati ke biya albashi, a matsayin shi na kaza da kaza da kaza da kaza. Shine da aka gama bayani sai ya ce, well, ni aiki na yana da alaƙa da duk mutane, kuma muna yin ayyuka ne domin taimakon jama'a, kuma kowane mutum ma akan aiki na ina iya taimakon shi, musulmi ne ko ba musulmi ba ko ma wane ne. Sai ce ballantana, ya ce Sheikh Ibrahim Zakzaky. Ya ce ku sani Sheikh Ibrahim Zakzaky shugabana ne, ko ba lura ba. Ya ce malami na ne kuma shugabana ne. Ya ce idan zan taimaki kowane mutum ma wanda ban sani ma, to ina ga shugabana kuma malami. Ya gaya musu duka Abuja da kunnuwanta a wajen duk tana ji, ko ba lura ba, da su ma duk suna ji. Ya faɗi wannan. Saboda haka bayanansa ya ce kuma a shirye yake ko mai zai faru ya faru. Saboda haka sai wani daga cikin manyan jami'an ya ce gaskiya abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai ce saboda ni, ji shi wannan ɗin, ya ce shi ma wani al'amari mai wahala ya taɓa samunsa, ko ba lura ba. Ya yi mako 2 a wani yanayi mawahalci, ba wanda ya taimake shi. Yace kuma bai yi makaranta tare da wannan ɗan uwan ba, bai aiki tare da shi ba. Yace amma wani abu ya faru ko a hanya ko menene, sai ya san shi, sai ya karɓi lambarsa. To kawai sai ya tuna shi a lokacin, sai ya masa waya. Yace shi ne ya zo ya magance masa wannan matsala. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kun ga shi jami'in gwamnati ne shi ma da aka turo domin a taru a yi wa wannan, amma a ƙarshe sai ya zo ya faɗi gaskiya, kuma ya ce gaskiyar magana wannan ni ya taimake ni, kuma ba ni da wata alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa, ko ba lura ba. So hanyoyi da mutum zai iya bi na yaɗa saƙo yana da muhimmanci. Fa kam da yawa ma, kamar yadda Imam Sadiq alaihi salam yake cewa, ku kasance masu kira zuwa gare mu ba da harasan ku ba. Ku kasance masu kira zuwa gare mu ta hanyar kyawawan ayyukanku. To wannan yana da muhimmanci. Ta hanyar aikinka, kowane irin aiki kake yi, ko kana tuka babur ne misali, ko kana aiki a wata ma'aikata ne, ko kana ko me kake yi, kana iya yin da'awa ta wannan fuska, ko ba lura ba. Kuma wannan da'awa din tana iya tafiya kuma tana iya yin ma'ana. Sannan kuma kana iya ba da kyautar littattafai, kana iya ba da CDR, kasatoci ne, CDs ne, jaridu ne, takardu ne. Kuma kana iya zuwa a yi muhawara da kai cikin hikima, Ilmantar da mutane, ko ba lura ba, ba da dole za ka wa mutane ba, amma da aka ce khatibun nasa bi qadari uqulihim, in kana magana da mutane ka dinga la'akari da su a hankali a hankali, kana jan su, kana jan su a hankali a hankali, wata rana sai ka ga sun zo su ma ana yi tare da su, ko ba lura ba. So wannan yana da muhimmanci. Al'amarin Imamul Hujja a matsayin wani mashru'i, a matsayin wani project, ko ba lura ba, a matsayin wani aiki muhimmi wanda kowannen mu zai bada gudunmawa, ko ba lura ba. Gaban gwagwarmaya, su malam sun sha kwatanta gwagwarmaya a baya da ɗaukar jinka, duk da cewa yara matasa ba kowa ya san jinka ba ma yanzu, wato kamar aikin gayya misali. Su malam sun kwatanta gwagwarmaya a matsayin aikin gayya wanda kowa zai bada gudunmawarsa. Wannan zai dafa nan, wannan zai riƙe nan, wannan zai kawo wannan, wani zai zo in ya ga mutanen ma masu aiki ce sannan ku da aiki, ya wuce ya tafi. Ya taimaka ko bai taimaka ba? Ko ba lura ba? Saboda haka mashru'i ne wanda kowa yake da rawar takawa, kuma rawar kowa tana da muhimmanci. Kuma wannan mashru'i din ba yana nufin gabatar imam ba ne. Idan wani ya zo yana gwagwarmaya, misali yana da buri na ya kafa gwamnatin musulunci, wannan ba yana nufin cewa wai yana gabatar Imam al-Hujja ba ne, wanda shi ne yake zai kafa daula alamiya ta adalci a duniya, ko ba lura? Bilhassan ma idan ka je ka duba alamomi na bayyanar Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, za ga an ka maka alamomi da yawa. Akwai alamomi wanda ake cewa ƙananan alamomi, akwai manyan alamomi. To za mu ɗauki alamomi guda guda, mu ɗauki ma babbar alama ɗin kawai guda ɗaya. Misali, duk inda ake maganan bayyanar Imamul Hujja, za ka ji ana cewa ba zai bayyana ba sai duniya ta cika da danniya da zalunci, sannan ya bayyana domin ya cika ta da adalci da daidaito, ko ba lura ba? Babbar alamar da za ka gane cewa imam ya kusa bayyana, na ba wani lokaci takamaimai da aka ce imam zai bayyana, har ma ya zo menai waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. Idan muka kalli zalunci da ta'addancin da ake yi, mafi yawa za ka samu cewa ƙasashen musulmi su ake yi wa wannan ta'addanci, su ne ake kashewa, su ne aka mai da rayukansu a matsayin abubuwan da kamar ma ba rayuka ba, ko ba lura ba? A tsawon wannan lokaci din muna iya dukkanin mu shaida ne abin da ya faru. Misali, mu ɗauki Falastinu misali. Tun kafin Falastinu ma akwai abubuwa da yawa da suka faru na ta'addanci da cin zarafi da kisan gilla akan al'ummar musulmi a wurare daban-daban a duniya. Amma idan muka ɗauki Falastinu, za mu ga tun kusan bayan yaƙin duniya da abin da suka kira yaƙin duniya na biyu, misali tun kusan 1945 zuwa yau, Falastina suke cikin danniya da zalunci. Bizabt a cikin 1948 aka shelanta ƙasar da aka kira Isra'ila. Ko ba gidajen yaro wanda bayan Allah ya kwato su sun fito suka ce an sha mai da su ababen gwaji na ɗalibai masu koyan aikin likita a lokuta daban-daban. Wani zai ce ba gaira ba dalili an ɗauki shi an kai shi wajen masu koyan aikin likita, an yi masa tiyata sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. Kawai a ce a kai shi, kawai a ce za a yi gwaji a kansa, ba dalili, kawai saboda shi musulmi ne, ba Falastini ne, ba ma lallai ɗan gwagwarmaya ba, ko ba lura ba? Domin a farko farko da yawan Falasɗinawa ma sun ɗauka ta iya yiwuwa za su samu 'yanci ta hanyar tattaunawa, ta hanyar tattaunawa. Kowa ya san abin da ya faru na PLO, ƙungiyar kwatan 'yancin Falasɗinawa, wanda marigayi Yasir Arafat ya jagoranta tsawon shekaru. A lokacin Yasir Arafat da farko ma ya yi zuciya ya ce ko aure ma ba zai yi ba ma sai an 'yantar da, ya ce Falasɗinin ce ba matan shi, ya ce sai sanda aka 'yantar da Falasɗinu. Amma haka aka yi ta yi, aka yi ta yawo da hankalin shi da sauran mutanen PLO shekara da shekaru. Ƙarshe ma kuma ana gama wanda aka ƙoƙari ya aura ɗin ma ba Yahudiya ce. Har ma akwai zargi mai ƙarfi cewa kisan zama da aka yi ta hannun da aka kashe shi. To duk shekarun da aka ɗauka ana ta fafutuka akan ƙwatar Falasɗinawa sai ya zama ya gagara. Sai daga baya, lokacin da da yawan Falasɗinawa suka fahimci kiran Imamu Khomeini rahmatullahi alai, suka kafa, suka hau tafarki na gwagwarmaya, tafarki na muƙawama.
Suka shiga intifadodi, sai a wannan lokacin ne suka fara samun ma ɗaukaka da martaba. Aka fara samun ƙungiyoyi irin su Islamic Jihad, irin su Al-Aqsa Brigade, irin su Al-Fatah da wasu ƙungiyoyi wanda su ne 'yan gwagwarmaya ne. A lara a burbushin su duka aka samu Hamas misali, ko ba lura ba? Kuma har yau za ga cewa duk da cewa mafi yawan Falastina da ahalin suna ne, amma har yau suna itirafi da cewa wanda suke mentoring ɗinsu, suna ba su irshadi, su ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Akan haka ne kun ga aka samu shuhada kamar shi shahid da ya sunan shugaban Hamas, Ahmad Yasin misali. Bayan shahid Ahmad Yasin ma aka samu shi Dr. Rantisi misali. Haka dai, haka dai abubuwa suka ci gaba da gudana. Kuma har yau suna nan akan wannan gwagwarmaya ɗin. Kuma duk mai hankali, kamar yadda ɗazu nake cewa ana iya hango gobe ko bata zo ba, duk mai hankali ya san cewa ƙarshen al'amari dai Falastinu za a 'yanta Falastinu. Kuma sun kansu Yahudawa ma a yau sun sani cewa lalle watan wata rana fa za a 'yanta Falastinu. Na san wannan, Allah ji rai, tun wannan mutane mazlumai, amma sai a ce wai suna yaƙi ne. Kamar Karbala ne, mutum ya ce an yi yaƙi tsakanin rundunar Imamu Husaini da kuma rundunar la'anannu su Yazid dan Muawiya. Ana maka magana wannan gwamnati ce da take da jihohi barkatai da rundunoni babu iyaka da sarwa gaba ɗaya, akan kuma mutane 73 wanda mafi yawan su mata ne da ƙananan yara. To idan mun kalli wannan babban alama da take nuna mana wato lokacin bayyanar shi Imamul Hujja, to akwai kuma wata alama guda, ita ma muhimmiya ce. Wannan alamar kuma ita ce Imamul Hujja ba zai bayyana ba sai ya samu ardiya, sai an samu yanayi wanda zai bayyana. Wato ana maganar sai an samu runduna wadda za ta zama cikin shirin taimakonsa, wanda idan ya zo ɗin za su rufa masa baya akan aikinsa. Kun ga wannan addu'ar da muke cewa Allahumma ja'alna min ansarihi wa awanihi wal mustashhidina bayna yadayhi. Saboda haka akwai buƙatar ya kai inda ya kai. To a yanzu ma idan Allah cikin ikon sa ya bayyana da Imam, babu mamaki, saboda akwai kuma waɗanda kuma suka yi imani da shi, wanda kuma a shirye suke su sadaukar da rayuwarsu a bayan shi, ko ba haka ba ne? Cikin wannan daga farko farko za mu iya bada misali, duk wanda za su yi wannan dama fi ma labudda su zama cewa suna cikin yanayi ne na gwagwarmaya, kamar yadda muka karanta cewa shi imam ba wai mu'jiza zai amfani da ita idan ya zo ko karama ya ce duniya ta daidaita, shi kenan sai ga komai ya daidaita. Su wayannan la'anannun kafirai din waɗanda suka ɗauka cewa kamar su ne suka yi halitta, su ne suke da iko, su suke sarrafa alam, ba za su yadda su miƙa wuya ga wani bawan Allah ba sai sun ga uwar bari. Uwar bari ce kawai za ta sa su zo su miƙa wuya, amma ba yadda za a yi wai su ga ɗaukaka da girman Allah ko ma su yi imani da shi su zo su bi bayansa, ba su yadda ba za su yi wannan. To kun gani, Allah misali, kyakkyawan misali na wannan shine gwagwarmayar Imamu Khomeini, Allah ta'ala ya rahamshe shi. A duniyar Shi'a wannan ya yaɗu sosai, kamar malamai ciki su Malam Hafizahullah sun bayyana ko a wannan cikin interview da aka yi da su a kwanan nan cewa gwagwarmayar Imamu Khomeini wata gwagwarmaya ce, ɓangare na gwagwarmaya mai tsawo da aka ɗauka wanda suka yi kusan shekara 1000, ko ba lura ba. Akwai decades, asharatu sinin na gwagwarmaya na malamai da yawa wanda har an rubuta littattafai. In ka je za ka ga Ayatullah wane da Ayatullah wane sun yi gwagwarmaya, sun taka rawa, sun ba da gudunmuwa lokaci kaza zuwa lokaci kaza haka, ciki har da mahaifin Imamu Khomeini, ko ba lura ba? Wanda shi mahaifin Imamu Khomeini, kamar yadda aka sani, an ce baban sha shi Muhammad Riza Pahlavi shi ne ya kashe shi, wanda yake har akwai wani lokaci muna yawan bada misali, Imamu yana tare da wasu mutane a da malamai ma, aka ce shi sha ya zo wajen, duk mutanen wajen suka tashi, ba wai saboda suna son su girmama sha ba, amma saboda tsoron me? Sharrinsa. Saboda tsoron sharrinsa. Imamu Khomeini ne kawai bai tashi ba, ba dan suna son sa ba su ma, ba dan suna girmama shi ba, kawai tsoron sharrinsa da yawan su suka tashi cewa ga shugaba, ga sarki ya zo.
Imamu bai tashi ba, sai ya fusata, ya ji haushi, har ya kalli Imam yake cewa bindigar da suka kashe babansa har yanzu ma tana nan. Yana nufin shi ma za su iya kashe shi. Shi kuma Imam ya ce, to mu kuma takalmin da muka jefi ubanka har yanzu yana nan. Ko ba lura ba? Saboda haka muna cewa wannan gwagwa haka ya taso ya dawo, ya dawo Qom, ya zo Qom, zuwansa Qom ma ya zama alheri babba. Ya zama cewa bayan zuwansa ne ma ya zama cewa shi kanshi na asalin wannan gari da albarkar da ya samu yana da nasaba da wato ainihin albarkar ita Hazrat Sayyida Masuma salamullahi alaiha, kanwar Imam Ali Ar-Rida alaihi salam, wanda shahadan da ce a wannan mahalli da binne ta da aka shine ya zama sanadi na albarka da girma da shaharar wannan gari. Amma lallai zuwan Imamu Khomeini sai ya zama cewa ya ƙarfafa wannan gari din da gwagwarmayar da ya yi, tunda daga nan ne ma aka fara samun malamai wanda suke jagorantar wannan hauza din ta Qom, ko ba lura ba, wanda da asali hauzar Najaf kawai ake da ita. Sai zama cewa bayan zuwansa ne kun ga kamar shi babban malaminsa Ayatollah Abdulkarim Ha'iri ya zo, wanda shi ma ba mutumin Qom ba ne, ya taso ya baro garinsu ya zo Qom ya zauna, wanda yake da karfafar shi kan shi Imamu Khomeini, wanda kuma tabbas shi ma bayan rasuwansa Ayatollah Tabatabai, wanda shi ma ya zo, wanda ya zama shine shugaban malamai, ya zama kuma shine shugaban wannan hausa din, shi ma ba mutumin Qom ba ne, shi ma ya zo ne daga Hamadan garinsu misali. Sai zama wannan ya rakkaza gari din, ya karfafe shi, ya kara masa falala da albarka. Ya zama kuma daga nan Imam ya ta samun almajirai, wanda bayan rasuwar shi Ayatollah Tabatabai sai ya zama kuma shi Imam ya zama cewa shi ne babban malami fitacce wanda ake iya gani albarkacin kuma gwagwarmayar da yake. Wanda daga cikin labarai da ake ga, akwai lokacin da sarauniya ta taɓa zuwa harami, ya zama cewa ta shiga harami da takalmi. Wani malami ya yi mata magana cewa bai kamata ba, ta zabga mishi mari, ko ba lura ba. Amma sai ya zama albarkacin gwagwarmayar Imamu Khomeini, sai ya zama cewa kowa ya fahimci cewa malamai su ne suke da martaba, su ne suke da kima, su ne suke da girma, ko ba lura ba, ba ma sarakuna. Sai ya zama alhamdulillah Imam, kar a manta ina ƙoƙarin nuna cewa gwagwarmayar da Imam Khomeini ya yi tana ƙarƙashin wannan mashru'i din da muke cewa mashru'i mahadawi, wanda yake ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma, wanda kuma su waɗannan musulmai ɗin masu wannan gwagwarmaya ɗin suke fafutuka, wanda albarkacin gwagwarmayar da ake samun wannan. Wanda alhamdulillah cikin waɗanda suka ƙware wajen ƙera jiragen sama marasa matuƙa, ko ba lura ba, gaban wasan yara. Kuma makiya a yau suna jin tsoron wannan, kuma albarkacin ƙarfin Iran ne da kuma taimakon da take wa 'yan gwagwarmayar duniya irin su Hezbollah, irin su Ansarullah, ko ba lura ba, ya zama cewa a yau kafircin duniya yana tsoron su. Kuma ba dan Isra'ila da sauran Yahudawan duniya sun san cewa in suka taɓa Iran ko misƙala zarra ba za su samu nasara ba, to da tuntuni sun afka mata, ko ba lura ba. Da fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya saka mu cikin wannan muhimmiyar runduna ta wannan bawan Allah mai girma, ya saka mu cikin mataimakansa, masu karfafarsa, masu taimakon wakilinsa a cikinmu, jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Allah ta'ala ya ƙara su malam lafiya da iyalansu. Allah ta'ala ya gaggauta samar da faraji dangane da fitar su malam domin lafiyarsu. Sauran yan uwa duka da suke tsare, Allah madaukakin sarki ya gaggauta kwato mana su. Allah ta'ala ya taimaki yan gwagwarmaya a ko'ina suke cikin duniya. Ɗan uwa Sheikh Malam Sunusi da yake fama da jiki, alhamdulillah akwai ci gaba a yanayin jikin nashi. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya ba shi sauƙi, Allah ta'ala ya sa kafara ne. Sauran yan uwan musulmi marasa lafiya a gidaje da asibitoci, Allah ta'ala duka ya ba su lafiya. Allah
Alamomi din da sun tabbata, da yanzu kuma ya bayyana. Saboda haka akwai buƙata mu ƙara zage dantse. In ba na ciki, in zama ina ciki, kada in zama cewa in zama ɗan kallo. Tabbas Allah ya ba mu jagora, kuma wannan jagoran shine a gabar Ansarul Mahadi, shine babba daga cikin mataimaka wannan bawa na Allah ta'ala wanda ake faɗa su 313. To Malam Zakzaki, Allah ƙara masa karama.
Kuma waɗannan bayanan da ake ta yi da shi yanzu a BBC da kafafen yada labarai, wannan mutane suna daɗa gane cewa waye Malam Zakzaki. Wannan suna daɗa gane cewa wani irin zalunci aka Malam Zakzaki. Suna daɗa gane cewa Malam Zakzaki wata aya ce daga ayoyin Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ya azurta mu da shi a wannan nahiyar, yana faɗa mu gane, muna ganin sa, muna jin sa. Wasu ma sun ci da shi, sun sha da shi, sun kwanta da shi, sun tashi da shi, sun yi rubaɗi, sun hau dutse, sun hau ina ne, sun kwana a daji tare da Malam Zakzaki. Saboda haka Malam Zakzaki, alhamdulillah, yana cikin mu. Allah Ta'ala ya bana wannan baiwa. Amma ne ya kamata mu gode wa Allah wannan ni'imar da ya mana da wannan baiwar ta wajen wato yi masa da'a, yi masa biyayya, kuma da yin abin da yake ɗora mu a kansa wajen wato abin da ya shafi wato nuna jajircewa da kuma neman kusanci zuwa ga Allah, da kuma yi wa juna uzuri, da kuma wato tausaya wa juna. Waɗannan abubuwan za su taimake mu gaya wajen abin da ya shafi mu kasance cikin waɗannan rundunonin. Amma kada mu ce muna ciki alhali ayyukanmu sun saba da abubuwan da ake ɗora mu a kai. Imamu Zainal Abidin alaihi salam yake cewa: "Akhi kada dala nafsaka fil fasadi wa bisa zadu zadu kalil ma'ali." Tabbas ya kai dan uwa, wato zaman ka a cikin barna yayi yawa, kuma guzurin ka don tunkarar gobe kiyama, wannan guzurin naka yayi muni. Kike faɗa wa bansa. To saboda haka mu yanzu wanda ya guzurin mu don gobe kiyama.